Yaqulu atakum shahru Ramadan shahru rahma. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya nema sahabbansa albishir da zuwan watan Ramadan, yana cewa watan Ramadan ya zo muku, wata na rahama. To kaga wannan kamar wato yi musu albishir ne da yi musu maraba da wannan wata. To don haka abin da ake yi wato a zaburar da al'umma kan su fuskanci wannan lokaci da shiri da tanadi, a bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma wato dukkan wani abu mai muhimmanci a rayuwar mutum, ai za ga yana tanadinsa, za ga yana tanadi, yana shirin zuwansa, zai yi shirye-shirye, zai yi tanade-tanade. Muna gani dai yanda ake yi a bukukuwan duniya, yayin da wani biki ya dumfaro, yanda ake shirye-shirye da tanade-tanade. Idan ma dai yanzu abubuwa ɗin sun canza, yanzu aka ce da a lokacin da ake bikin ranar samun 'yancin kai, 1 ga watan Oktoba, yanda za ka ga ana ta yi, a zo 'yan makaranta a ta musu gwaji, su ta rehearsal, saboda a ranar za a zo a taru a yi wannan bikin. Sai ka ga duk wannan a ɗauki wajen sati guda ko sama da haka ana shiri, kuma duk abin da za a yi bai fi na awa 2 ba, an yi an gama an watse. Amma ba irin ga irin tanadi da ake masa. To mu ya fi kowa cancanta mai tanadi ga abin da yake mai muhimmanci a rayuwarmu, wanda yake shine wannan wata na Ramadan. Domin duk wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi masa tagomacin ganin Ramadan bayan wani Ramadan ɗin, haƙiƙa Allah ya yi masa albarka, ya yi masa kyauta mai girma. Nakan tunatar da 'yan uwa, nakan tunatar da kaina da 'yan uwa da hadisin da Malik ya rawaito na Sa'ad ibn Abi Waqqas, na waɗansu 'yan uwa su biyu da suka zo daga Yaman. Sai ya yi shahada, ya yi mutuwar shahada. Ɗayan kuma ya dawo ya ci gaba da rayuwarsa a Madina. To sai wani daga cikin sahabbai sai ya yi mafarki an yi tashin alƙiyama. Shi wannan wanda ya dawo shi sai daga baya sannan ya rasu. Sai wani daga cikin sahabbai ya yi mafarki cewa an yi tashin alƙiyama, shi wanda ya yi jinkirin mutuwa, da aka yi tashin alƙiyama sai ga shi darajarsa ta fi darajar wanda ya mutuwar shahada. Shi sai sahabbai suka tsaya suna tattaunawa akan wannan mafarki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya same su, ya ce, "Me kuke tattaunawa?" Sai suka gaya masa sallallahu alaihi wasallam. Sai ce, "Kuna mamaki ne? Shi wancan wanda ya rasu daga baya ya yi sallah ta wata kaza da kaza, ya yi Ramadan kaza da kaza fiye da shi wancan wanda ya shahada." Kaga sai ya ambaci ya yi Ramadan adadi kaza da kaza. Saboda haka duk wanda ya samu ƙarin Ramadan, wannan dalili ne cewa zai samu ƙarin daraja wajen Allah. To saboda haka ba ƙaramar ni'ima ba ce da ya kamata mu mata tanadi. To kuma tun da dama shi ɗabi'a ce ta bayin Allah, wanda bayin Allah muminai, cewa Allah ya sanya su suna son imani. Duk abin da aka ce na imani ne, to suna son sa. Suna son sa. To kuma shi Ramadan, wato akwai waɗanda yake su suna son Ramadan ɗin saboda irin yadda rayuwar al'umma take canzawa. Darare su zamanto ana ta kai komo, ana ta kai komo da ciye-ciye da canzawar irin yadda rayuwa dama take. To mutane da dama sukan jiyo daɗin wannan. To da kuma yanda, you know, haɗuwa take yawa. Ita kanta wato haɗuwar da yadda gari yake faranta, yake fari. Wani irin fari ne wanda yake Masu imani suna jin sa watan Ramadan, masu imani suna jin gari yayi fari, yayi haske. Kamar yadda Sayyidina Ali radiyallahu anhu da ya zo ya wuce ana da ya zo ana sallar tarawih a masallaci, yayi ma Sayyidina Umar addu'a, ya ce Allah ya haskaka maka ya Umar kamar yadda ka haskaka mana ɗakunan Allahnmu da wannan sallar tarawih da ake yi. Kaga sai ce Allah wato ya haskaka, ba wai dan cewar masallatan a lokacin suna da fitulu masu haske ba, a'a, sallar da ake ce ta haskaka shine yakan sanya wato Ramadan din ya zamanto abun soyuwa a cikin zukata. To duk abin da yake na imani ne, masu imani suna so, domin Allah Maɗaukakin sarki shi ya am wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum. Allah Maɗaukakin sarki ba zai tozarta imaninku ba, ai sallar ku da kuka yi kuna kallon Baitul Maqdis, sai Allah ya kira sallah imani. To haka ayyukan ibada imani ne. To don haka wato wannan abu ne wanda yake abin da zai zaburar da mu mu so shi, mu daɗa ƙara yin tanadi domin sa. To daga cikin abin da aka sa za a yi tanadi domin sa, sai ku haƙuri fa, an ce min maganar tawa daga hannaci minti nawa, na ci minti 10. Muhadarar shine yin amfani da lokuta masu albarka a masallatai a cikin watan Ramadan don tsarkake zuciya da ƙarin kusanci zuwa ga Allah. To Allah Maɗaukakin sarki yana zaɓen lokuta, yana zaɓen wurare domin ya yi baiwa ga bayinsa. Don sunnar Allah ta gabata cewa manya-manyan kyaututtuka da Allah yake yi da baye-baye da yake yana yin su ne a lokuta masu alfarma, a lokuta masu albarka. Tunda shi kansa Ramadan ɗin inda ya samo albarkarsa cewa Allah ya saukar ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayin farko na Alƙur'ani a cikinsa. Kuma don haka ne ma ya samu ma wannan albarkar na aka ambace shi a cikin Alƙur'ani, aka ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, watan Ramadan wanda aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. To saboda haka wato sanin lokuta masu albarka yana da muhimmanci, saboda mutum ya nemi waɗannan baye-baye da Allah yake bayarwa, ya nemi waɗannan kyaututtuka da Allah yakan bayar, wato ya bijirar da kansa ga saukar rahama da bugowa da iska mai sanyi ta rahamar Allah da take bugawa. To mutum ya bijirar da kansa gare ta, ba ya je ya ɓoye kansa ba kan ba zai same ta ba. To sanin wannan lokuta yana da muhimmanci, da kuma wurare. Allah ya zaɓi wurare su ma waɗanda yake ni'ima, yake falala a cikinsu. Daga ciki wanda suka fi ko inda ya fi ko ina shine masallaci mai alfarma, masallacin Makka, sannan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan masallacin Baitul Maqdis, to sannan sauran masallatai wanda su kuma a cikinsu akwai waɗanda falala ta musamman ta zo a kansu, wanda shine kamar masallacin Quba. Masallacin Quba baya daga cikin waɗancan masallatai guda uku, duk da cewa shi ma yana da abin da sauran masallatan suke da shi, domin sauran wa'ancan masallatai sun samu falalarsu saboda annabawa ne suka gina su. Shi masallacin Quba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi aka gina shi. To amma dai waɗannan masallatai guda uku su Allah ya ware ya mayar da su masallatai masu alfarma da ba a nukan gari a yi tafiya zuwa gare su, zuwa wani waje domin neman falala in ba gare su ba. To sannan kuma dukkan sauran masallatai, domin su ne wuraren da Allah ya fi so. Aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanne wurare ne suka fi soyuwa ga Allah, ya ce masallatai. Masallatai. Wanne wurare ne suka fi wanda suka fi sharri? Aka tambaye shi ma hiya khairu biqa'il ard, wanne wurare ne suka fi alkhairi? Yace cewa wato ka zamanto ala hadar, ka zamanto kana cikin.
dandalinsu a wajen, saboda haka sai ka yi hattara. To wurare da suka fi alkhairi ku su ne masallatai. To don haka sanin lokuta waɗanda suke a wato lokuta masu albarka kuma a masallatai, yin amfani da waɗannan kuma a lokaci wanda yake mai alfarma shine cikin watan Ramadan, kun ga abu ne wanda yake wato a tunatarwa a kansa yana da muhimmanci. Tunatarwa a kansa yana da muhimmanci. To a lokutan dare da rana, mu zo mu gani waɗanne lokuta ne suka fi amfani da mutum ake da ake ake lokutan da ake samun su a cikin masallatai ɗin. Kun gani na farko dai tukuna daga cikin lokutan su ne lokutan sallolin farilla. Lokutan sallolin farilla. Tunda lokutan sallolin farilla ɗin nan su ne waɗanda su ne lokutan da mala'iku suke halarta tare da masallata. Su lokutan da mala'iku suke halarta tare da masallata. Kuma sauran lokutan masu albarka suna da alaƙa da su. Don haka babban abin da mutum zai yi amfani da shi ya tabbatar ya samu a cikin watan Ramadan, ya zamanto wata sallah bata kubce masa a cikin jam'i ba a masallaci. Wata sallah bata kubce masa ba a cikin jam'i inda ake jam'in sallah. Ya zamanto yau gashi ya rasa sallah a cikin jam'i a cikin watan Ramadan. To sannan daga cikin lokuta masu albarka wanda mutum zai yi su a masallaci, lokutan da suke kafin a yi sallah, lokutan da ake jiran a yi sallah ta farilla. Lokacin da za ka je ka zauna kana jiran a yi sallah, kana jiran a tada iƙama, sawa'un ka je bayan kiran sallah ko kafin kiran sallah. Almuhim dai ka je kafin a tada sallah. Ba sai ka je an tada sallah ba sannan kai sauri ka shiga. Ya zamanto ka je masallacin kana jiran sallah. Don wannan lokaci ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce wa inna ahadakum fi salati ma damati salatu tahbisuhu. A wata riwayar ma dama yantadhiru salah. Ɗayanku yana cikin sallah matsawar yana jiran sallah. Saboda haka idan ka je masallaci kana jiran ai kiran, kana jiran a tada iqama, to kana cikin ladan mai yin sallah. Ba wai kana cikin sallah ba yanda ba za ka yi magana ba, a'a, ma'ana kana cikin ladan da ake ba ma mai yin sallah. To shi yasa ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ma yana tuhowa masallaci yana cikin sallah, saboda haka kada ya rinka wasa da ɗan yatsansa, hannuwansa, wala yashbikanna baina asabi'ihi, yana shigar da ɗan yatsunsa cikin juna saboda yana cikin sallah, wato yayi ladabi. Ballantana kuma idan ya shiga cikin masallaci, to sai ya zamanto a lokacin nan yana jiran sallah, to za a rubuta shi a wajen Allah cewa a cikin sallah yake. To shi yasa ma kun ga wannan lokacin, musamman in har aka kira sallah zuwa a tada iqama, lokaci ne wanda Allah madaukakin sarki yake karɓan addu'a, kamar shi ma yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa addu'o'i guda uku ba a raddin su, ba a mayar da su. Daga ciki ya ambata cewa tsakanin kiran sallah da tada iqama, tsakanin kiran sallah da tada iqama. Domin idan mutum, duk da yake wannan hadisin bai kayyade ga masu zama a masallaci iqamar su ko kuwa za su yi aiki da wani wanda suke jin sa a can loudspeaker, ko da wanne za su eh? Ni ko sai na ga duk su aiki da su. Idan wannan ya kubce musu na wani ma ai ba ai ba, sai a yi amfani da shi. Ƙarin alkhairi, ƙarin falala ne. An wasa a lokacin, an wasa a an yalwata lokacin. To daga lokaci na biyu kenan. Lokaci na uku bayan sallar, bayan sallar farilla. Domin idan aka gafarta masa, Allah ka karɓi tubansa. Abubuwan nan guda uku.
Kamar yadda zo a hadisin Abi Huraira, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma tub alayhi. Haka mala'iku za su rinka gaya masa. Yana zaune, ba za su daina ba sai in ya tashi ya bar wajen. Kuma in yana zaune a inda ya sallah ne, in yana zaune a inda ya sallah. Wanda ɗaya daga cikin abin da sa ake son kenan mutum ya tsaya a inda ya sallah, kar ya tashi, don tashinka wani lokaci shi kansa tashinka ɗin ma za ka je ka keta sahun masu sallah. A matsawar bai tashi ba, matsawar wato bai alwalarsa ba ta karye ba, matsawar da abin da yake zai cuci mutane, shine matsawar bai yi rihi ba, matsawar bai yi rihi ba. Saboda idan ya yi rihi zai cutar da mala'iku, domin mala'iku suna cutuwa da abin da ke cutar da bani adam. Kamar yadda wari ɗan adam baya so, kana zaune ka je ka yi ciye-ciye marasa kan gado, ka kasa kuma tsare kanka, ka zo ka cuci 'yan uwanka da suke zaune kusa da kai da warin baki. Ka ga mutum, ka ga har wani yana kama bakinsa yana haka. To kai bani ɗan adam da kake wannan, mala'iku min babu aula, su masu daraja ne. Ko kiraman katibin, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl. Bayin Allah ne masu daraja. Saboda haka in ka ɓata musu, to wannan sai su daina maka addu'a. To fa'idar wannan shine kan cewar Allah zai karɓa addu'a ka, domin in kai addu'a za su ce amin. In suka ce amin, Allah zai karɓa. Shi yasa aka sanya ɗaya daga cikin lokutan da aka ce ibada da tafi kowace karɓuwa a wajen Allah, ya ce jawful lailil akhir da kuma duburus salawatil maktuba, cikin tsakiyar dare da kuma ƙarshen salloli na farilla. A lokaci na huɗu daga cikin waɗannan lokuta masu albarka wanda yake ake yin su a cikin masallaci shine wato bayan sallar asuba zuwa fitowar rana. Sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zama bayan yayi sallar asuba a inda yayi sallah, har yana ambaton Allah har sai rana ta fito, sannan ya tashi ya sallah raka'a biyu. Kuma ya faɗa a cikin hadisi cewa ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, cewa wanda yayi sallar asuba a cikin jam'i sannan ya zauna yana ambaton Allah, shi ba a ƙayyade ba da cewa ka zauna a wajen zaman naka, amma dai ya zauna a masallaci yana ambaton Allah har rana ta fito, sannan ya tashi ya sallah raka'a biyu, wannan kamar ladan hajji da umra ne cikakku cikakku cikakku. To kaga wannan a cikin watan Ramadan, kaga lokaci ne kenan da mutum zai samu wannan alkhairi ba kaɗan ba. To sai kuma wanda shi kuma daga cikin lokutan daga sallar la'asar zuwa ya sanya ta yake karɓan addu'a. Kuma wato ita wannan sa'ar ijaba, wato hatta mabiya addinin Annabi Musa sun san da ita, sun san da ita, kamar yadda Ka'ab al-Ahbar ya tabbatar ma da Abu Huraira, haka nan ma Abdullahi bin Salam, kamar yadda ya zo a cikin Al-Muwatta. Saboda haka suna da masaniya da ita don saboda wato muhimmancinta. Amma mu Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa, yan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam suka santa. Shi yasa aka samu magabata, zaka samu waɗanda suke in suka yi sallar la'asar sai su zauna a masallaci, ba su yi ma kowa magana, su duƙufa kawai kan ambaton Allah da addu'o'i tun daga sallar la'asar, tun daga sallama daga sallar la'asar har rana ta faɗi, suna ta addu'a. To wannan lokaci ne wanda yake mai albarka da mutum a cikin watan Ramadan zai same shi a cikin Juma'a.
Wannan Ramadan ɗin, idan mun ci sa'a za mu yi Juma'a biyar. Ko? In aka ga wata, a'a, zai wahala. Zai wahala. A ba zai, za a samu huɗu dai. Akwai wata shekara da aka samu Ramadan, aka samu Juma'a biyar. Amma wannan kun ga in ma watan ya cika, ya zamanto Alhamis ya zamanto shine 1 ga wata, kaga Alhamis zai zamanto 29. Alhamis biyar za ta samu, amma Juma'a biyar ba za ta samu ba, sai dai in mun cika. Idan ya cika muka yi 30, to za mu samu Juma'a biyar. Insha Allah. Allah ya sa. Allah ya sa gobe, sai dai kuma aka je aka kwakulo wata gobe. Gobe ne ranar duban fari. To, ko za a gan shi ko ba za a gan shi ba, Allahu a'lam. To, almuhim, waɗannan lokuta masu albarka. To, sai kuma ƙarshen, wato ƙarshen dare. Shi ƙarshen dare ga wanda za su kasance a masallaci, musamman wanda yake suka samu damar yin itikafi. To, sa'o'i na ƙarshen dare ɗin nan, sulusul lailil akhir, a waɗannan lokuta ne waɗanda yake a dama a kowane dare babu lokaci kamar sa, saboda lokaci ne da Allah yake kyaututtuka a ga bayinsa. Domin wannan lokaci ne da ya ƙunshi a lokacin da ake so a yi sallah a dare, kuma lokaci ne na da ake yin sahur. Shi ko lokacin sahur, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a shi a wato as-sahur, tasaharu fa inna fi sahuri ko fi suhuri albaraka. Akwai albarka a cikin yin sahur, saboda wato wannan lokacin akwai albarka a cikin abincin da za a ci. Domin abinci ma ya zamanto mai albarka ne, ballantana kuma a ayyukan ibada. Gashi kuma Allah ya faɗa, idan aka taso daga tafsiri, in aka taso daga tafsiri, kun sai yawanci tafsiri a cikin gari da daddare ake yi, musamman tafsirin gidan sarki. Bayan sallar tarawih ake yi. So in aka taso daga tafsiri a lokacin nan an riga an gama abincin da shi za a yi sahur da shi. To shi ake ce ma tuwon san ƙasa. Mala'ika Jibril wajen su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajen su Annabi Ibrahim, wajen waɗannan waɗanda suke kusa da Allah jalla wa ala, al-mala'ul a'la. Allah ya rinka ambato, ce ga wani yana majalisi, ga wani. Allah ku duba wannan fa. Wani fa mutum fa zai zo a guje ya zo ya maka albishir. Ai ran nan ina majalisin mataimakin shugaban ƙasa, wallahi sai na je na ambatanka. Yana cewa ina wane ne? Mun je Kano ba mu gan shi ba. A guje zai zo, wai kuma in ya zo ya gaya maka wannan sai ga an ɗauko tukwici an bashi. Haka aka yi, mataimakin shugaban ƙasa yana ambato na. Sai ya ji kamar wani abin nan, kamar duk wani abu da yake nema a gwamnatance ya samu. To ballantana wannan Rabbus samawati wal ard shine zai ambace ka. Mu gaskata wannan fa. Haka ne fa. Da gaske fa Allah zai ambace ka da sunan ke ce wani dan wani yana majalisi da ake karatun littafi na a ɗaki daga cikin ɗakuna. Ka suranta wannan. To wannan lokaci mai albarka ya samu kuma a cikin watan Ramadan, to ai alkhairi kan alkhairi, nurun ala nur. To kun ga duk waɗannan lokuta da suke zuwa su ne abin da zai kawo ma mutum wato tsarkin zuciya da samun kusanci da Allah. Ita zuciya abin da yake tsarkake ta ayyukan imani, ayyukan imani. Domin yayin da duk kai wani aiki da Allah Maɗaukakin sarki yake so na ɗa'a, To Allah kuma zai maka tukwici da wani aikin, da wani ƙarin aikin na ɗa'a. Don haka sunnar Allah take. Wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Waɗanda suka shiryu, Allah yana ƙara musu shiriya. Kuma ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Da sun aikata abin da aka umarce su da shi, wannan da ya fi musu alkhairi kuma zai fi musu tabbata akan imani, kuma da sai mu ba su lada mai girma daga gare mu, kuma mu shiryar da su tafarki madaidaici. To mu shiryar da su tafarki madaidaici shine da abin da baka iya yi sai yanzu ka zo ka iya yi. Wato sakamakon bin Allah sai Allah ya sauƙaƙa maka bin sa. Abinda da idan sallar asuba a cikin jam'i ta ne maka wahala, sai ka ga kai mamaki kan cewa wai har a ce wai yanzu da haka ne wai sallar asuba take maka wahala, sai ka nemi wannan wahalar ka rasa. Allah ya tuwace maka ita. To haka sunnar Allah take. Sau wannan shine daga cikin sifar Allah ta Al-Latif, mai tausasawa. Ya zamanto yayi maka abu baka gane ma lokacin da ake maka ba. Yanzu kamar tafiyar inuwa, kana ganin inuwa tana tafiya? Kana ganin ta tana tafiya tana motsi kamar yadda kake ganin jirgin sama yana tafiya haka? Ko kamar yadda kake ganin inuwar jirgin sama, kana tsaye kana ganin inuwa tana tafiya? Ba za ka gani ba, amma tafiya take. Bi dalili kan cewa bayan ɗan lokaci ƙanƙani sai ga inuwar ta canza. Idan tafiya take amma ba ka ganin tafiyar ta. To haka al'amarin Allah yake. A tausasawa ba ka gani amma Allah yake yi. Shine Al-Latif. To da haka Allah zai tsarkake ka ta hanyar kyawawan ayyuka, sannan kuma ka samu kusanci zuwa gare shi. Ka kusance shi. Ka kusanci shi Allah Maɗaukakin sarki, kusantarsa wato da ayyuka ne waɗanda yake zai yana sauƙaƙe maka samun karɓuwa gare shi. In ka kusance shi ɗani ɗaya, shi zai kusance ka zira'i ɗaya. In ka zo masa kana tafiya a hankali, shi zai zo maka ne da sassarfa da gaggawa, gaggawarsa wajen karɓarka. To amma kafin ka samu wannan, dole ne fa mu kiyaye adab na masallaci. Yayin da zai zamanto kana ƙoƙarin sanin waɗannan lokuta da amfani da su kan ka zauna a masallaci, to ka kiyaye adab na masallaci. Don masallaci yana da haƙƙi. Masallaci yana da haƙƙi. Babba daga cikin haƙƙoƙin masallaci shine ka guji cutar da bayin Allah. Domin in ka cutar da bayin Allah a cikin masallaci, masallata, to mala'iku dai za su raba gari da kai, ba su ba yi maka addu'a. Ba su ba yi maka addu'a. Kuma ka saba ma Allah. Yana daga cikin abin da aka nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na zunuban al'ummarsa. Daga ciki abin da yake cutar da bayi na sanya dauɗa a cikin masallaci. Mutum ya yi kaki ya tofar a masallaci, ko mutum ya jefar da, kaga mutum da ɗan wani abu abin nan ya ɗan shigo da wata ‘yar dauɗa ko wata ɗan yayi a jikin rigarsa, wai ba zai bar yayin a jikin rigar ba, amma sai ya haka ya faɗa a cikin masallaci. Wato yayin zai ɓata masa riga, amma ba komai ya ɓata masallaci. Maimakon ya ɗauke ya sa shi a aljihunsa ko ya fitar da shi. Ko kuma mu yanzu ba a kutu. Mu yanzu ba a kutu, Alhaji Hassan. Zamanin tishu, ƙwarai zamanin tishu. Ainu Na'im, ka san kutu? Ba ka san kutu ba. Wato shi illar kutu, an yi shi ne don a hana mutane su yi kaki su tofar. To sai dai a tofar da shi a cikin kutu. To amma illar kutu, a sa masa ƙuntu a ciki. Shi illar kutu in ka ajiye shi, in mutum yana tafiya ba zai kasan lokacin za ka yi kutubal da shi ba. In kai fatali da shi, Shikenan sai ka ga ya zo wayyo da duk abin da ke da wannan goron da aka tattauna aka tofar a ciki da majinar da sauransu, duk sai ka gan shi a kan shine illar kuntu. Alhamdulillah, Allah ya baddala mai yanzu ga tissue. Yawwa. Kuma tissue din in kai amfani da shi, kar ka je ka jefar, ka sa a aljihu. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan har mutum zai yi tofi, to ya kama a hannun rigarsa ya tofa, sannan ya naɗe haka. To yanzu ba sai kai a rigarka ba, a cikin tissue sai ka ajiye a cikin aljihu. In ka fita waje sai ka je ka ajiye. Kuma mu ai wato banda tissue ɗin, ya kamata a samu dustbin ma. Kuma dustbin ɗin irin wadda irin ƴar kyakkyawa ɗin nan da za a sanya ƴar leda a ciki, ba kawai robar ba. A samu kwando na shara wanda yake za a sa leda a cikinsa. Kuna gani dai yanda masallacin harami yake, inda masallacin harami yake. Yanzu kamar yanzu, masha Allah, masallacin nan yanda ya haske haka, ga kafet mai laushi, masha Allah, ga abin nan kana gani, wataƙila irin wanda za a ce kowa ma ana bashi yanzu. Wai wani na kun taɓa jin labarin aiko wannan adaidaita sahu ya ɗauko wani mutum, sai ya ji ya ce a soke shi a masallacin Alfurkan, sai ce au, ya ce kowa ma ana bashi ya shiga. To wani ya zo ya ga irin wannan masallacin sai ya ce ah, kowa ma ana barin sai ya shiga. To alhamdulillah, to wato haka masallatan mu ya kamata su zama masu tsafta. Wato abin da yasa shi duk wanda ya zo masallaci baƙon Allah ne, kuma Allah ya tanadar masa abincin saukar baƙi. Haka ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zo masallaci yana da nuzul, abincin saukar baƙi daga wajen Allah a ranar alkiyama. To haka baƙon Allah ne kenan. To yayin da mutum ya zo masallaci ya ji wani ya ji ya yi sallah a kusa da mutumin da yake mai wari saboda ya ci tafarnuwa, ko ya ji ya ci albasa bai goge bakinsa ba, ko ya shigo masallaci sallar asuba bai yi asuwaki ba, bai yi makilin ba, ya shigo yana numfashi, numfashin nan yana sanya masa har sai ya yi tunanin ma ya ɗauko face mask ya sa. To daga ya zo masallaci wannan warin zai tuna, ko a lokacin babu shi, saboda ɗabi'ar ƙwaƙwalwa haka take. Yayin da duk ƙwaƙwalwa ta ji wani abu mummuna ta yi rijistarsa, to daga ta zo wajen da ta ji wannan sai ta tuno da wannan. Saboda haka daga ya shigo masallaci sai ƙwaƙwalwar ta tuno masa da wannan, sai ya ji wani irin ɓacin rai. To ka gani, ka sanya masa ya tsani masallaci, ka sanya masa ya tsani masallaci. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsananta akan wato kada mutum ya ci tafarnuwa ya zo masallaci, yace ya zauna a gida, har gare ya zauna a gida, saboda irin wannan mummunan tasiri. To haka zalika taba, wanda ya abin nan ya sha taba ba wani abu. Na farko dai shan taba haramun ne. To idan Allah ya jarabce shi da wannan, alal aƙalla kai ya ƙara haramun ɗin akan haramun, ko kanumfari ne ya sa a bakinsa, ya sa a bakinsa da zai gusar da warin domin ya shigo ya sallah. Amma ya shigo da wannan warin na taba, wani in ya raji in aka yi sallar gabaki ɗaya sallar hankalinsa baya kan, babu zancen kushu'i, saboda duk Allah Allah yake a ce assalamu alaikum ya tashi ya bar sahu. To wannan yana daga cikin muhimmin abin da ya kamata ya wajaba mu kula a cikin barin cutar da mutane. Daga cikin barin cutar da mutane, hayaniya a cikin masallaci, surutai da ɗaukaka murya, domin lokacin yayin da watakila wani ya tattar hankalinsa yana addu'a, ya samu khushu'i, ya samu fuskantar Allah, sai ko kama surutu, sai kawai hankalinsa sai ya koma kan magana, har ma sai ya manta wai me yake roƙon Allah ne. Ka cuce shi. Ko yana sallarsa ya samu khushu'i da fuskantar Allah, Shikenan hankalinsa sai ya koma cikin abin da kuke faɗa. Ka cuce shi. Shi yasa saboda haka ne ma fa Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya haraba. Saboda in kuna watakila buƙata za ta taso maka, kana so ka yi magana da ɗan uwanka, ka hirace-hirace da sauransu, ya ce ku fita. Sai ku je ku yi a haraba, ba a cikin masallaci ba. Wata ran Sayyidina Umar ya ga waɗansu suna magana a cikin masallaci, suna ɗaukaka muryarsu, ya ce a zo masa da su. Ya ce daga ina kuke? Suka ce, suka gaya masa ba 'yan Madina ba ne, daga Iraq. Ya ce to da ku 'yan Madina ne da sai na muku duka. Ce kuna ɗaukaka muryarku a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ba a so. To musamman yanzu ɗin nan yanda za ka ga a masallaci kowa yana tare da waya. In aka yi wayar nan ga waɗansu ba su iya amsa waya ba. In suna amsa waya kamar huɗuba suke ɗaukaka sai kowa ya ji. To wannan cutar da ‘yan uwanka kake. In har labudda za ka yi, to ka fita waje ka je ka yi. To sannan daga cikin abin da ba a yin sa a cikin masallaci wanda yake shi ma yana daga cikin cutar da mutane, ƙulla ciniki. Ƙulla ciniki. Kastoma ya zo, ‘yan cadu sun zo za su kwashi takalma, suna waya. Kana ta haya, kana ta magana, eh to ka je kantin Alhaji wani, eh dilata tana can. Ana wani kuma hankalinsa gabaki ɗaya sai ya dawo kan maganarka. To shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda kuka je na yin wannan ku ce kar Allah ya sa riba a wannan kasuwancin naka. Yace domin ba a gina masallatai domin haka. Saboda haka a kula, ladubban masallaci suna da masallatai suna da yawa. Kuma dukkaninsu zaka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar mana da su. Amma muhimmai a cikinsu shine abin da zai tsare ka daga shiga cikin haƙƙin bayin Allah. Saboda in za ka shiga cikin haƙƙin bayin Allah, gara ka zauna a gida. Domin shi haƙƙin bayin Allah, Allah baya yafewa. Ka cuci ɗan uwanka. Ita cutar da musulmi ita take kawo gaggawar uquba daga Allah. Ai ya ishe ka uquba ma a haramta maka addu'ar mala'iku. Saboda haka ka zo domin lada, amma ka koma da sabo. To ballantana kuma idan, saboda shi ma wannan yana da alaƙa da watan Ramadan, mutane da yawa suna zuwa Makka da Madina, ballantana kuma idan a masallaci mai alfarma ne. Idan a masallaci mai alfarma ne. To wannan yana daga cikin abin da ya wajaba mu kula da shi. Kuma wani lokaci akwai abin nan ɗin faɗace-faɗace, cewa wajena ne, mutum ya je shi ba lokaci ba, ya tura cewa da Allah in ka je ka shimfiɗa mun dadduma ta, ya kama wannan wajen. To ba shi da ikon haka. Amma in ya zo shi ne ya yi sallah a wajen, ya shimfiɗa dardumarsa, larura ta sanya shi ya fita ko ya sake alwala, ko ya fita ya je ya amsa waya, ko ya fita ya ɗan yi magana da wani. In ya dawo shi ne a haƙu da wannan wajen. Amma ba shi da haƙƙin ya ce a ajiye masa waje shi bai zo ba. Wannan abin ya kamata a kula da shi. Kun san waɗansu ma, ni na ga wannan da idona, amma yanzu na san na ga wannan da idona a masallacin Harami a Makka, lokacin da ake zama a farfajiyar da ake ɗawafi ɗin nan. Lokacin cikowar bata kai haka ba, ana samu a zauna a yi buɗe baki a wajen. Akwai waɗansu mutanen Makka ne, 'yan garin ne, wato mazauna ne, ba 'yan ƙasar Saudiya ba ne, irin dai waƙi da suke zuwa. Na san jinsiyarsu, ba zan faɗi ko 'yan wace ƙasa ba ce. To sai su zo, sai ga sun yi shimfiɗa da ƙaton kafet, kamar kan cewa wato duk mutane ne masu zama a wajen. Sai a hankali a hankali sai ga wannan ya zo Sai ga an ɗan sunna masa wani abu, sai ya janye, sai ya shimfiɗa masa. Sai wani ma ya zo sai ya ɗan naɗe shi, sai ya shimfiɗa masa. Can sai ka nemi kafet ka rasa, shi ma ka neme shi ka rasa. Ya sayar da wuraren, ya sayar, ya sayar da su. Haka wannan ya ci haram, ya ci haram kuma a cikin watan Ramadan. Haramun ne, eh, amma cikin masallacin harami. To irin waɗannan sai ka ga mutum maimakon ka je ka samu lada, ka je ka samu zunubi. Haka zalika daga cikin abin da ya wajaba lalle a kula da shi shine ƙetare sallar mai sallah. Ƙetare sallar mai sallah. In mutum yana sallah, idan ka je ka ƙetare masa sallarsa, to ka zamanto tamkar shaiɗan, don al'adar shaiɗan ce. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ɗayanku yana sallah sai wani ya zo zai ƙetare, to ya hana shi. In ya ƙi, idan ya ƙi, falyuqatilhu, ya yaƙe shi, fa inna ma'ahu alqarin, domin tare da shi akwai shaiɗani tare da shi. Shaiɗan ne zai ingiza shi kan cewa sai ya zo ya ƙetare sallah. To amma wannan ga wanda yake sallar ya sanya sutura. Shi yasa in kana cikin masallaci lalle ka sa sutura, lalle ka sa sutura. Ko dai kai sallah a bayan al'amudi, ko kuma irin waɗannan ƙarafuna waɗanda aka sa, ko kuma irin a wannan inda ake sanya, ake ajiye inda ake karatun Alƙur'ani ɗin nan. Eh, ballantana ma gashi nan ma, to ka gani, kawo, masha Allah, ka gani wannan ai ya fi Alfurqan. Ka gani? To ka zo ka sanya domin a tsare sallah, tunda sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a sanya sutura idan mutum zai yi sallah. Yana daga cikin sunna ya sanya sutura, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri. To in kuma mutum ya sa sutura, to kai kar ka zo ka ƙetare tsakaninsa da sutura. Sannan daga cikin ladubba da ya wajaba a kula da su, wanda ake yawan wato keta, ake yawan yin saɓo a cikinsu, shine darajta Alƙur'ani. Mutane sai ka ga idan mutane sai kawai su ɗora Ƙur'ani akan kafet a ƙasa, ko in za su tashi su fita sai su bar Alƙur'anin a inda suke. Wani kuma yana cikin tafiya bai san, baya kula, sai ga kawai ya zo ya taka Alƙur'ani. Yanzu ya za ka ji, ka ji kan cewa ka taka Alƙur'ani ko bisa rashin sani ne? Ka ji wannan masifa, ya aka yi aka saka a cikin wannan hali? Kaga wannan yana daga cikin mummunan kuskure da ake yi a darajta Alƙur'ani. Allah ya ce, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama alamomin addinin Allah yana daga cikin tsoron Allah zuciya. Zalika wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Wanda ya girmama abubuwa masu alfarma, to yana ya fi masa alkhairi a wajen ubangijinsa. Alƙur'ani a girmama shi, kar ka je ka sa yadda mutane za su taka shi. To waɗansu a'a wato sukan bi sallar tarawih bayan liman suna riƙe Alƙur'ani, suna riƙe Alƙur'ani. Saboda haka in aka zo wajen ruku'u sai ga su maƙale shi a kafaɗarsu haka, a hamatarsu. Shi ma wannan tozarta Alƙur'ani ne. Alal aƙalla in ka san da Alƙur'ani ɗin ne, ka samu wata ƴar shimfiɗa ko wani kafet, dan an yi ruku'u za ka ajiye shi. Balantana kuma yanzu ana sa Ƙur'ani a cikin waya. In za ka bi ɗin, ka bi daga waya. In za a yi ruku'u, ka jefa shi cikin aljihunka. Ɗan wannan motsin da ka yi babu laifi, domin motsi ne domin maslahar sallah. Shi kansa riƙe Alƙur'ani ɗin ba haka aka so ba. Abin da ake so ka saurara. To amma akwai wanda yake shi ba shi da fahimtar abin da ake karantawa, yanda sauraron ba zai masa tasiri kamar a ce in yana bi yana karantawa, alal aƙalla zai rage kama tasha.
Idan baya karantawar zai ta kamo tasha ne, wataƙila ma a yi ruku'u bai san an yi ruku'u ba. Ko ba ka gani irin wannan yana faruwa a jiki? To wani lokaci shi yasa ake rukhsa cewa babu laifi ɗin mutum ka iya bi daga cikin Ƙur'ani, ana karantawa kana bi daga Alƙur'ani. To idan kana bi da Alƙur'ani ɗin, to ka bi ta yadda zai zamanto cewar baka tozarta Alƙur'ani ba. Kun ga waɗansu masallatai, ina jin sun ɗauko daga wajen 'yan Pakistan ne, ana yin irin inda ake sanya Alƙur'anin mai tsawo, yanda a tsaye za ka iya ganinsa kana buɗawa, yanda ba sai ka sauke shi ba, ba sai ka ɗauko shi ba. Kun gane irin wannan abin da ɗin mai tsawo haka wanda za ka gani har da ɗan wani abu da ake adjust ɗin tsawon. Amma duk yanzu duk ga sauƙi, ga shi a cikin waya. Sai kawai ka duba shi a cikin waya, in ya so za ka yi ruku'u sai ka sa shi a aljihunka. In aka tashi za a fara karatu, ka sa hannunka a aljihunka ka ɗauko shi, ka buɗa ka ci gaba da shi. To waɗannan suna daga cikin ladubban muhimmai da ya wajaba wato a kula da su. To idan kuma lokacin itikafi ya zo, lokaci ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnata mana yin wannan ibada. Ya yi, matansa ma sun yi, har bayan ransa ma matansa sun ci gaba da yi. To amma tana da ladubba da ya wajaba a kula da su. Kada ka je kana itikafi ya zamanto itikafi ɗin ya zamanto an mai da shi dandali. An mai da shi dandali. Saboda kana zuwa na masallaci ne kawai kana shan wahala. Ma'ana in ka ci naman wani, in ka zauna aka yi giba da kai, kun ga giba yana daga cikin kaba'ir. Ko ƙarya, ko ƙarya a waya ba, ba har cin naman mutanen ma ana yi a waya, ƙwarai ko a waya, gaskiya ne. Fara shi ba wajibi ba ne, amma in ka fara shi ya zamanto wajibi. In ka fara shi, in ya warware sai ka sake shi. Eh, Malam Bashir, if wastami masaila qad hakamu bi annaha bil ibtida'i talzamu salatuna wa sawmuna wa hajjuna wa umratun lana kadha i'tikafuna. Tawafuna ma'a ibtida'i al-muqtadi fayalzamu al-qada bi qat'in amidi. Abubuwa guda uku, takwas, abubuwa guda bakwai ne ko takwas ne? Bakwai na, to mu ƙirga su mana. Salatuna, sallah. Idan kai harama da sallah, in har ka kulla raka'a, idan kai sallama, in wani abu ya sa ka yanke sallar, sai ka rama ta. Wa saumuna, azumin tatawwu'i, in kai niyyar azumin tatawwu'i, idan ka karya shi, to sai ka rama wannan rana. Wa hajjuna, haka hajji, idan kai niyyar hajji sai ka ce ka fasa, to sai ka rama wannan hajji. Wa umratun, da umra, in ka riga ka shiga umra sai ka yi. Allah ya ce wa atimmul hajji wal umrata lillah. Kaza itikafuna, haka itikafi. Idan ka shiga cikin itikafi, in ka yanke shi, sai ka cika shi, sai ka dawo, sai ka rama shi. Aha, tawafuna, haka tawafi. In ka fara tawafi sai ka ce ai, musamman yanzu yadda ake tawafi a sama ɗin nan, ka sha wahala mala, sha wahala, aka zo aka kore ku, aka ce ku tashi, aka zo aka rufe wajen tawafi, to sai ka ce ba za ka ce kai barin tafiya ta gida, ina, sai ka zo ka sai ka cika shi. In kuma ka riga ka tafi gida ka sake dawowa, sai ka rama wannan ɗawafi wancan wanda kai ya ɓaci, sai ka rama shi. A tawafuna ma'aqtida'il muqtadi, sannan koyi da liman.
In ka shiga cikin sallah kana koyi da liman, ka shiga cikin kurkukun liman, ba za ka yanke ka fita ka bar shi ba. In ka yanke ka fita ka bar shi, wannan sallar sai ka rama ta a matsayin me? A matsayin nafila. Suke guda bakwai. Amma wannan akwai saɓani a sauran mazhabobi, amma dai wannan shine mazhabar Malik. Aran mai yana dariya, ya san cewa akwai magana a kai. Na'am. To saboda haka a kula wajen itikafi, ba yadda ake tsammanin sa ba ne ba fa. Kowa nan da nan a kama a taho za a yi itikafi. Yana da kyau, raya sunna ne, raya sunna ne. Lokacin ai kusan 1979, 1980 aka fara itikafi. Ya yaɗu haka. Da ba san itikaf ba a yi, ba a yi. Ni na je masallacin cikin gari, masallacin sarki. Wani mutum ɗaya shi ne aka sani dama shi yake itikafin shi duk Ramadan, watan Ramadan gaba ɗaya itikafin yake. Da kyar na kwana lokacin nan shi suka buɗe ƙofarsa, shi kenan aka cika. Sannan kuma ya yaɗu sauran masallatai, bayan masallacin biyu ke sai masallacin Murtala. To har ya zo ya zamanto ya yaɗu. Yanzu itikafi sai ana application form, sai an cike form sannan za a samu. Kowane masallaci masu neman su itikafin yawan su ya isa. To alkhairi ne, amma kuma a kula da ƙa'idodinsa. Daga cikin ƙa'idodin wannan ƙa'idar da na faɗa ta mazhabar Malik da yawa da ba a faɗanta, cewa in ka aikata kaba'ir itikafin ka ya ɓaci. Mutane da dama suna sake ta wannan. To lokacin mu ya cika, lecture ta zama hira, inda an ci gaba sai dai tafiya a haka insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin, amin.
To alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi ga waɗannan gwalagwalan abubuwa. Dama kuma muna gaya muku, wannan shine amfanin wato kusantar malamai. Kusantar malamai, idan ka kusanci malami kamar ka kusanci mai sai da turare ne. Alal aƙalli ko ba a shafa ma ba za ka tafi da ƙanshi. To ulaika abai, waɗannan su ne abin da malamai suke zuwa da shi. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya ba malam tawfiki. An rubuta tambayoyi masu yawan gaske, wasu suna da munasaba da maudu'in da aka gabatar, wasu kuma ba su da shi, amma dai za a bayar. Kamar yadda bayani ya gabata, minti 15 malam zai amsa su. Allah ya ƙara wa malam lafiya, amma za a kira sallah kafin nan.